أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna safiya ta Juma'a, 10 cif cif ga watan Safar ba'da hijratin Nabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448. A watan albashi muna 24th July 2026. A karatunmu daga nan Mu'assasatu Abi Abdullah, muna nan cikin akhta fil aqida. Amma lura da cewa yau Juma'a, za mu koma 75 khata fi salatil juma'a. Maimai ne za mu sake maimaita shi, domin kurakuran namu daɗa maimaituwa suke yi duk Juma'a, sai dai ma sake samun ƙari. Kurakurai 75 na sallar Juma'a. Kama daga yanzu sallar asuba kenan, an sha tambihi mu dinga zuwa da kaya masu kyau, amma har yanzu dai liman dai da ya ja sallah alhamdulillah, ladan ma da ya kira sallah alhamdulillah, to ni ma dai alhamdulillah. Kama kamar Isa ya barkati da kamar wayansu 'yan nan gefen su ma barkati barkati, suna wani shiri Barkati Family. Yana da kyau, yana da kyau. Ita ce mafificiyar sallah. To kaga mafificiyar sallah kuma ba mu ɗauke ta da ƙima ba, bai yi ba ba. Ya kamata za mu zo sallar asuba sai mu tuno, oke, yau Juma'a, afdalus salawati inda Allah, mafificiyar sallah a gurin Allah sallar asuba cikin jama'a ranar Juma'a. Ce oke, to ya kamata in ɗan dubo kayana tun jiya da daddare, ya kamata ka tanadi. Oke, wani kaya ya kamata in sa yau da sallar asuba? To maybe shi din da ka sa shi za ka tafi da shi sallar Juma'a. To kurakuran yanzu mu ce kuskure na farko, rashin himmatuwa da sallar asuba ranar Juma'a. To kurakuran ga malam da ya ƙirga mana. Na ɗaya, tarku salatil juma'a, ya zama juma'ar ma ba za a je ba. To wannan haɗari ne babba. Malam ya kawo mana wasu hadisai a nan, kaman hadisin Abdullahi Ibn Umar da Abu Huraira, sun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala a'wadi minbari, saman minbari, la yantahiyanna aqwamun an wad'ihim aljumu'at, wanda suke barin juma'a in ma su daina, aw la yahtimanna Allahu ala qulubihim, ko Allah ya rufe zukatansu, summa la yakununna min al-ghafilin, sai su zama cikin gafalallu. Wanda suke rashin zuwa juma'a, in ma su daina su dinga tafiya juma'a, ko kuma dai Allah ya rufe zukatansu. Shike kuma wa yake magana? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To hadisi na biyu ce Tirmidhi ya rawaito kuma ya ce hadisi ne hasan, daga Abil Ja'ad ad-Damri radiyallahu anhu annahu sallallahu alaihi wasallam qala: man taraka thalatha juma'in, wanda zai bar jumoyi guda uku, tahawunan biha, wanda ya wulaƙanta sha'anin juma'an, taba Allahu ala qalbi, Allah ya silin zuciyar shi. A riwayar Ibn Khuzaima da Ibn Hibban, man taraka al-jumu'ata thalathan min ghairi udhrin, wanda zai bar jumo'i uku ba tare da uzuri ba, fa huwa munafiqun. An gama, munafiki ne. Jumo'i uku ba tare da uzuri ba, kuma uzurin uzuri na shari'a, ba wai uzuri irin namu ba. Abu Ya'la al-Mawsili ya rawaito daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala: man taraka thalatha juma'in mutawaliyat.
Wanda zai bar jummo'i guda uku a jere a jere, faqad nabadha al-islam wara'a dhahrihi, yayi fatali da musulunci ta bayan bayan shi, ya ɗauki musulunci ya ce ya wurgar da shi. To kaga shi abin yana fitar da mutum daga musulunci ma ke. Juma'a uku a jere, za ka wani samari ba ruwansu ba, ba ruwansu. Yanzu damuna ne, za ka ga yana ta shanyan ƙasa, wai shi yana mining. Sai ga har an tafi masallaci har an dawo, shi yana na bakin titi yana ta shanya. Alhamdulillah, ɗan wahala. To ka ɗan saurara mana lokacin juma'an, ɗan dakata, 12 tafi kai wanka, tafi masallaci, je ka ta roƙon Allah. Maybe in mining ɗin ne ma sai Allah maka buɗe. Amma ɗan wahala, wallahu musta'an, wallahu musta'an. To wannan kuskure ne babba, ko ma ya wuce kuskure, ya koma ganganci, barin juma'a uku a jere. Kuskure na biyu shi ma yana maimaituwa, at-ta'akhkhuru hatta yas'ada al-khatib al-minbara. Yau mutum yayi latti har mai khutuba ya hau kan mimbari. Min al-muslimina man yata'akhkharu an ityan al-jumu'a, da yawa cikin musulmai suna latti har sai liman ya hau mimbari, hatta yas'ada al-khatib al-minbara. Wa ha'ula'i, ce irin wa'annan, qad faqadu khayran kathira, sun rasa alheri mai ɗimbin yawa, wa ajran azima, da lada mai yawa. Lattin zuwa sallar juma'a hasara ne, tafiya juma'a da wuri alheri ne. Fa fi sahihain, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man iktasala yawmal jumu'ati ghuslal janabati, wanda zai wanka ranar juma'a irin wankan janaba, thumma raha fi sa'ati al-ula, sai ka tafi a lokacin farko, to fa ka'annama qarraba badana, kaman ka ba da sadakan taguwa. To taguwa sai ka yi bincike ko a internet, za ka iya binciken kuɗin taguwa, musamman ƙasashen Larabawa, wanda ake sayar da ita da riyal ko ake sayar da ita da dala. To sai ka yi converting dollars ɗin zuwa naira, to za ka ga ana ce maka miliyan kaza, kuɗin Najeriya miliyan 10, eh, kuɗin Najeriya miliyan 8, miliyan 10, miliyan 10. Musamman taguwar da suke tsere da ita. Su a can suna tsere da taguwa, macen raƙumi ko raƙuman, kamar da a nan ake tsere da me, da dawakai. To ko dokin ma ka duba kuɗin shi a can wuraren da suka san ƙimar doki, kai ko a nan ma ka yi searching ka gani, za ka ga doki ɗaya yana fito maka miliyan kaza. To yanzu kamar ka ɗauki miliyan 10 ne ka ba da shi sadaka fi sabilillah. Amma akan me? In ka tafi juma'a da wuri. Kaga ɗan wahala shi ko 10,000 ma mai kyau ba shi da shi, 10,000 mai kyau babu. To amma yana nan a bakin titi kuma ba zai tafi juma'an da wuri ba. Yanzu duk aikin da zai maybe akan 3,000 ne, duka shanyen da zai yi har juma'an ta wuce shi gaba ɗaya 3,000. To ka duba irin wannan harkar, miliyan 10, 3,000. Ai ka gan ba ɗan wahala ba, wa zai bar miliyan 10 ya ɗauki 3,000? Wannan sai ɗan wahala. Allah ya raba mu da wahala. To ina ji dai in tafi da wuri kamar na ba da sadakan taguwa. Wanda zai tafi a lokaci na biyu, faka annama qarraba baqaratan, man ka ba da sadaka ne na saniya, ta ma babba ba, miliyan kaza ba. Wa man raha fi sa'ati thalitha, in ka tafi a lokaci na uku, faka annama qarraba kafshan aqrana, kaman ka ba da tiƙeƙen rago.
Rago wanda za a ce irin miliyan 4 ɗin nan, miliyan 5, miliyan 5. Da maybe kamar duk unguwar nan ba wanda iya yanka irin wannan rago duka miliyan 5 ba. Ba wai ragon 500,000 ko miliyan 1 ba, a miliyan, miliyan, miliyan har guda biyar. To kamar kai a talaka, ni a talaka na ɗauka na ba da shi fi sabilillahi. Ke duk sati in samu wannan, ai alheri ne mai yawa. Wanda zai tafi a lokaci na huɗu, fa ka'annama qarraba dajajatan. Ok, kaman ka ba da sadakan dajaja, kaza. To kaza a ce 50,000. Ka duba dai, daga miliyan kaza kuɗin ya dawo 50,000. Ya lalace maka ke. Ka in ɗan kasuwa ne, maƙotanka sai sun tsaya sun ma faɗa. Amma tun da harkar lahira ne, ba ruwanmu da kai. To kaga dukkan mu dai muna cikin ruɗani ke. To wanda zai tafi a lokaci na biyar, fa ka annama qarraba baydatan, kaman ka ba da sadakan kwai ne, kwai, kwai, kwai. Kwai nawa? ₦200. Eh, in an dafa 250. A irin su Abuja, Abuja ce 500, 1,000. Ko za ce za a sayi shi da dala ne. Kaga da dala ne ba magana 250. To koma nawa ne? 1,000 ne, mu bar shi 1,000. To al'amarin ya lalace, daga 50,000 an dawo 1,000. To fa idza kharaja al-imam, in liman ya fito, ce lokaci yayi, liman ya hau minbar, ce assalamu alaikum wa rahmatullah, hadaratil mala'ikatu yastami'una adh-dhikr. Duka five five ɗin nan sai su rufe, su ma su zo suna jin ambatan Allah. To kuma a lokacin da yau muke zuwa masallaci, bayan sun gama rubuta waye first, waye second, waye third, waye fourth, waye fifth, waye, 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 an gama sun rufe, sai kuma mutane su ta tahowa. Abdullahi bin Mas'ud ya yi latti, ya samu mutum uku ne a masallaci kacal, mutum uku. Sai ce a rabi'u arba'a, yanzu ni ne na huɗu, me yasa ne latti, ni ne na huɗu? Amma wa ma rabi'u arba'atin min Allah bi ba'id. Ma duk da cewa ni ne na huɗu, ban yi nisa sosai ba. An ce waye first, a ce wani, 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 waye na huɗu, sai a ce Abdullahi bin Mas'ud. Amma ni yanzu sai in yadda mutum 1000 su riga ni masallaci. Yanzu mutum uku suka riga Abdullahi bin Mas'ud, yana takaici, mutum uku kacal. Ni kuma sai da kullun da kullun mutum dubu kaza su riga ni. A kaga ba ni da hankali kenan, ba ni da hankali. Ba zan ce ba ka da shi, ba ni da hankali. To the same abin da na gaya wa kaina, kai ba ka gaya wa kanka, ba ka da hankali. Yake kai ka ɗauki rayuwar duniyan wata aba ce. Allah dinga zuwa masallaci da wuri. Ma duk da cewa dace ne, wanda Allah ya datar da su sun saba, alhamdulillah. A shiriwa Imamu Ahmad daga Abu Umama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taq'udu al mala'ikatu yawm al jumu'a ala abwabil masjidi. Mala'iku suna zama a ƙofar masallaci, ma'ahum suhuf, tare da su akwai files, yaktubuna nasa, suna wani shine farko, alhamdulillah, wani daga Obel shine na biyu, okay, ga wani can daga guri kaza shine na uku. Yaktubuna nas fa idza kharaja al-imam tuwiyat as-suhuf. Liman yana shigowa sai su kalmashe littafansu. Qultu ya Aba Umama, Abu Ghalib ce ya Aba Umama, laysa liman jaa ba'da khuruj al-imam jumu'a? To wanda ya zo bayan liman ya taho ba shi da juma'a kenan? Qala bala, ce walakin laysa mimman yuktabu fi suhuf. A baya daga cikin wanda za a rubuta shi a cikin fayil na mala'iku. Dan wahala. Eh, mutum kawai zai yana ta shirme, mala'iku suna ta rubuta duk sati bana ciki.
Ai in harkar duniya ne ba za ka yadda ba, wallahi ba za ka yadda ba. A ce Tinubu ya ba da wani grant, duk Juma'a a dinga rubuta wanda suka zo, to akwai tallafi da za a bayar, tallafi. To ni na gama bashi da aka ce za a bayar, wani bashi za a baka 500,000 zuwa miliyan bashi. In ka ga yadda mutane suka ta tururuwa cikin Albayan, abin mamaki. Bashi ba kyauta ba fa. Yadda ake ta tururuwa, ake ta wafi zalika falyatanafasil mutanafisun. Amma kaga wannan alkhairin ba mu bukatan shi, ba mu buƙata. Kuma muna cewa Allah to ladan ka riƙe, ba mu buƙata. In suka ce ya Allah muna da buƙata, to kaga muna da buƙata, ya kamata muna tafiya da wuri. Ga hadisin da muka sha karanta shi, man ghassala yawmal jumu'ati wa ightasala, wanda zai wanka ya cuccuɗa, ka yi wanka wanka, wa bakkara wa ibtakara, ka buga sammako, wa masha wa masha, ka tafi da ƙafa. In ce to in ya fita da safe fa, wani tun yanzu ya fita neman na abinci. A to ka dawo gida mana. Su yancan mutanen ranar Lahadi su haka suke ne, sai sun fita sun nema su dawo ne? A'a, sun yi decide ma kawai su kulle shagunan su gaba ɗaya. To kai ba ce ka kulle ba, kullewar ma gaba ɗaya kuskure ne. Ka ce ba za ka je aiki ba gaba ɗaya kuskure ne. To amma ka je ka ɗan dawo ka shirya ka tafi, ba ma iyawa. Mu masu nema ne, alhamdulillah. Akwai zafin nema, ba ma iya dawo mai wanka daga gida mu tafi masallaci, ba ma iyawa. Mun fi gane kawai mun fita shortcut shi ke. To akwai ladaddaki masu yawa da ba zan samu ba. Wa bakkara wa ibtakara wa masha. Yau ka dawo sai ka tafi da ƙafa, ka tafi da ƙafa, kar ka hau abin hawa. Wa dana min al-imam, ka zauna kusa kusa da imam. Fastama wa ansata wa lam yalu, ka saurara ka yi shiru, kar ka yi surutu. Liman yana kutuba, ka saurara ka dace. Yanzu duk taku ɗaya daga gida zuwa masallaci, aikin shekara Allah zai baka. Siyamiha wa qiyamiha, Azumin shekara, qiyamul lailin shekara, azumin shekara, qiyamul lailin shekara. A ba ma gane wannan. Inda za ce albashin shekara, to a duk wata ana baka 100,000. Duk wata ana baka 100,000, to times 12, 1,200,000, 1.2. To sai ka ce a yau Juma'an nan in ka tafi da wuri, duk taku ɗaya albashin shekara 1.2, 1.2. Sai ka gaya mu waye ba zai tafi Juma'an da wuri ba? In kai babban ma'aikaci ne, ana baka 1 million, miliyan 1, miliyan 2, miliyan kaza. To mu bar shi miliyan 1 times 12, daga miliyan 12 za ka yi achieving ɗinsu a yau ranar Juma'a. To shi kenan, taku nawa za ka yi? Miliyan 12 ne duka a wata, a shekara, miliyan miliyan duk wata. To ma za a tattara maka duka shi a yau. Waye kake ganin ba zai wannan aikin ba? Waye kake gani ba zai yi ba? Yanzu duk taku ɗaya daga nan zuwa masallaci ka samu taku 1,000 ko 10,000. Kaga taku 10,000, abin ya yi yawa fa. Biliyan 120, biliyan 120. Ai ta warware maka shi kenan. Kai da duniya dai alhamdulillah, biliyan 120, halas. Ba miliyan ba fa, biliyan. Kaga shi kenan ka koma kawai za ka huta ne kawai a gida, sai da dinga jujjuya ma kuɗin ka, kuma sati mai zuwa ma za ka sake samu su. Ai kaga wannan sai dai ka ta bayarwa kawai, sai dai ka ta bayarwa kawai.
Alhamdulillah. To ji irin wannan arzikin, amma duk wai mutane gaba ɗaya sai su kasance wasu iri. Wallahu musta'an. In dai ka duba tarin takaici yana cikin al'umma. Sheikh Jafar rahimahullah ya ce to ɗan Najeriya ya kamata ba zai yi ba, abin da ya kamata ba za a yi ba. Gashi dai ya kamata in taimakawa kaina, to ba zan taimakawa kaina ɗin ba, ba zan je masallacin ba. To karkace ɗin shi kenan. Sai ka kawai da yawa sai an tada sallah, sai ka ga ana ta gudu, ana ta gudu. Eh, wai za a zo ne, wai za a riski kabbara. Saura raka'a ɗaya ne dama. Yana zuwa ya yi Allahu Akbar, liman ya dago. To ga bai samu komai ba ma ke komai. Kuma duk juma'a haka fa yake, duk juma'a. Kuma me yake a gidan ma? Dan wahala. Me yake? Ina musu yaran da suke yi kenan, dan wahala. Shi ne asalin dan wahala, wahalalle. Ya zo ya gama wahala a duniya, shi bai wani daɗi ba, ya koma lahira ma dai wahala. Bai yi ba fa, bai yi ba. Lalla tafiya juma'a da wuri yana counting. Ka yi ikhlasi, ka tafi da wuri, alhamdulillah. Wasu 'yan abubuwan ka ka dinga rarrage su ranar juma'a. Wasu 'yan alƙawruka ka rage su, wasu 'yan cinikayya ɗan rage su, dukufa a masallaci, ka ta roƙon Allah. Maybe ta dalilin haka sai Allah ya maka buɗin da baka tsammani. Na uku daga cikin kurakurai, i'tiqadu wujubil qira'ati bis sajdati wal insan fi fajr al juma'a. A ce wai dole dole ne, dole dole sai an karanta suratul sajada a raka'an farko, dole dole ne sai an karanta suratul insan a raka'a ta biyu. Ce a wannan khata, kuskure. Karatun suratul sajada da suratul insan ba dole dole ba ne. Wa hadha khata, wa innamal qira'atu bihima sunna. To kar mu ɗauke shi dole dole. To kaga muka ɗauke shi dole dole, to ya zama kuskure, mun yi shishigi ke sunna. Wa man taraka al-qira'ata bihima fa salatuhu sahiha. Domin muka ce dole dole, to za mu dinga ɓata sallar mutane ke. Duk masallacin da muka ga muka ci a speaker ya karanta sabbi, sai mu yi sallar ta ne ta ɓaci. To kaga wannan shishigi ne. Ko kul wala ya karanta, sallar ta yi, sai dai ce ya bar me? Ya bar sunna. Ya ne kan tsananta ke. Number four, kuskure na huɗu, tarkul iktisal wa tatayyub wa siwak yawm al-jumu'a. Bari yin wanka da sa turare, rashin yin aswaki ranar juma'a. Duka daga cikin masallata akwai da yawa da ba ruwansu, ba ruwansu. Musamman yanzu ka ɗauki makanikai, eh, za ga shi kawai ya zo da kayan makanikanci shi ne masallacin juma'a. Yanzu wannan masallacin ce masallacin yan unguwa kenan da masallacin makanikai. Za ka ga sallah har an fara sallah. Wancan juma'a na kai wasu yara da mata a nan ƙofar masallaci su suke sallah, ga wasu ma suna baya. Suke an samu ci gaba kenan, an samu ci gaba, suna baya ma. Okay. To su makanikai za su zo da kayan da suke makanikanci, ba wanka ba wanki, zai zo dukun dukun. Wani wai ne wai sallar juma'a. Kaga irin wannan. Ya ce wal islam yuridu min al muslimin an yajtami'u yawm al jumu'a fi al mu'tamar al usbu'i ala akmaliha. Ana suna haɗuwa sati sati akan mafi kyawun siffa wa ahsanu hay'a, riguna masu kyau, wa atyabu rihin, da ƙanshi, fala yata'adha ba'dhum min ba'd. To kada ce yau ina kusa da mutane, na sa farar riga, kana kusa da ni ina dan guduwa.
Ina ɗan jan riga ta, bai kamata ba. Wa tata'adha bihimul mala'ika. Kana mala'iku ma suna ce, wannan ɗan garejin yaya haka dukun dukun? Mala'iku ma su dinga magana, wannan ɗan garejin yaya? Malam Abbas, wannan falal bitan yaya? Ce wannan falal bitan ya haka daga Obel ya bai canja kaya ba. Kamar tun da ku ne oganni, to ya kamata yaran da ana sa su kowa ya zo da sabon kayan shi. Kuma sai a rage lokaci. 11:30 close. Kowa ya je ɗaure jiki, tunda sun yi wankan Juma'a, to yanzu kowa ya je ɗaure jiki, ya cire wannan kayan datti na kwanciya a ƙasa da birgima a ƙasa, ya sa kayan Juma'a ya tafi Juma'a. Sai a dawo ƙarfe 2:30. Kaga an ba da break daga 12 zuwa 2:30. To ma sai kaga su ogannin ne ma su ma kansu ma, shi ogan kanshi ɗan duku nunu, ballanta yaron aikin shi. Ne yi ba ba. Kuma su ko kutuba ake ma ba sa saurara. Abin da liman ma kakaf zai faɗa ma ba da su ake yi ba. Ko mai firi kutuba ma ba da su ma ake yi ba. Karatun ma da muke irin yanzu ma ba za su saurara ba. To kaga ya za mu cin musu kenan? Kuma kuskure suke duk sati, amma ba za su saurara ba. Da Allah mu gyara wannan. A tafi Juma'a da wuri, a yi wanka, a sa turare, a yi aswaki. Salman al-Farisi ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yaktasilu rajulun yawmal jumu'a. Babu wanda zai wanka wa yatatahharu mastata'a min tuhuri, yayi tsarki daga gida. Alwala yana counting daga gida. Amma za ka ga ruwan masallaci ranar Juma'a kwamiti suna shan wahala. In ba ruwa kuma za ka ga ledodin fiye wata ma sun ɓata harabar masallacin. Duk wanda ya sai ya. Mu 'yan Najeriya ba mu da training da tsafta. Yanzu wanda ya sha fiye wata, kawai sai ya yi da me? Sai ya yi da leda. Don akwai masu shara maybe su kuma sai su bi su tattara. A ya kamata in tarbiyyantar da kaina. Yanzu na sha ledan fiye wata, ina ya kamata in je in yar? Ina ya kamata? To mu gurin namu ne ma bai babu gurin zubar da shara, wata matsala ke. To kawai sai ya kawai sai mu murgar. Amma ya kamata a ce akwai dustbin. Ce okay, a can ne ake yarwa. Ce malam bismillah, zo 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 zo. Allah na ga kai kuskure, ka sha fiye wata kayan ko kayan da kayan. Ga gurin da ya kamata a yi da shi can. Okay. Haba, ƙasashen Larabawa, Turawa, haba sun fi mu aiki da tunani. Za ka ga gashi nan ma wurare daban-daban. Akwai wanda kafa kawai za ka taɓa, amma sai ka sa hannunka ba, ka taka shi sai buɗe, sai ka buɗe. Ga ma'aikata na ma suna bi, waye zai yadda abu ka ta sai ka bashi shi, ka sa mai, shi zai je zubar. Da ma ka ga ƙasar wani shara sai ya ce ku zauna a gida ku yi shara. Wannan is an abuse, is an abuse. Ku zauna ku tsaftace mahallinku, ku kazamai. Kama haka suke gaya mana ke. Ku kazamai ku zauna a gida ranar Asabar ta ƙarshen wata, kowa ya zauna ya yi tsafta. Okay. Okay, me kuke faɗa kenan? Allah, me suke gaba kenan? Akwai restriction na government, kowa ya zauna. A ɗauki tsintsiya da kuma menene duka su sauro ɗin nan ba kyau, ba kyau, akwai malaria. Ɗan Najeriya wai sai an tilasta shi ya tsaftace me? Mahallin shi. To, Allahu musta'an. Kai alwala, ka sa mai, kai ka shafa mai, ka sa turare. Summa yakhruj, sannan ka fita. In ka je can din, fala yufarriqu bayna ithnayn. Allah mai take note. Kar ka raba tsakanin mutane biyu.
Kar ka raba tsakanin mutane biyu. Ce malam matsa, malam a'a. In akwai guri zauna, ba guri kar ka raba tsakanin mutane biyu. Sannan ka yi sallah iyakacin yadda za ka yi, raka'a biyu ne, huɗu ne, shida ne. Sannan ka yi shiru lokacin da liman ya fara khutba. Don ka tabbatar da wannan, face sai an gafarta maka daga wannan juma'a zuwa wata juma'a. Alhamdulillah. To kaga rashin yin wankan da rashin sa mai, sa turare, kurakurai ne ke a ta wasu masallacin juma'a dukun. Ga wani kuskure da yawa masallatai ana yi, amma mu muna yi da niyyar ibada ne. Okay, amma kuskure shine qira'atul Qur'an fi mukabbirati sauti qabla al-jumu'a. In karanta Qur'ani a speaker kafin sallar juma'a. Masallatai da yawa an saba. Masallatan da ake firi kutuba, sai shi mai firi kutuban yayi jinkiri, to za a ce ya arama ya bismillah, sai arama ya zo ya tsaya yana karanta Qur'ani. Wa ya sa shi? Wa ya sa shi? Wa ya sa shi? Ko kuma tun da yanzu akwai wayoyi, akwai international reciters, kamar yadda nake ji a nan masallacin kusa-kusa, sai a zo a sa Muhammad Ayyub, kuma shi dan Madina ne ba, a Madina ya rayu, a Madina ya rasu, lecturer ne a Islamic University. Su kuma ba sa son 'yan Madina. Ce a ya haka kuma ji in an zo sai a dinga kushe 'yan Madina, ɗalibai da suke, sai kuma ga malamin su ya shigo har masallacin su, ce ok, alhamdulillah, alhamdulillah. Kaga wani nasara ne kenan muka samu. To sai a zo a sa shi, sai a sa speaker, maybe mutum ɗaya ne ma a masallacin, sai ya kunna, maybe shi ma sai ya tafi je wanka. Yanzu masallacin bawa ba kowa. To har dai a fara taruwa ne. To wannan aikin fa khata, kuskure ne, ba ibada ba ce. Allah mu duba wannan a cikin akhta fi salatil juma'a, kuskure na biyar ke. Malai ce fi kathirin min al masajidi yajlisu qari'un qabla salatil juma'a. Wani ƙari'i zai zauna kafin sallar juma'a bi miqdari nisfi sa'a, kafin dai a ce lokacin yayi da kaman rabin awa. Wa yaqra'u al-qur'ana bi sautin murtafi, zai buɗe murya ya zage yana ta karatu, ila an yahina waqtul adhan, har lokacin kiran sallah yi. Malai ce wa hadha khata. Muna jin me muke faɗa? Wa hadha khata, wannan kuskure ne, li amrayni: anna hadha al-fi'l bid'atun muhdathatun. Aikin nan kenan ba sunna ba ne ba. An ce ai karatu ba a yi, in ma je kawai wani da kawai yana ta muku bid'a a masallaci. Anna hadha al-fi'l bid'atun muhdatha, bid'a ne. فلم يثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يأمر أحدا من الصحابة من ذوي الأصوات الجميلة. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana umartan wani daga cikin sahabbai, sahabban da suke sauti, kamar Abu Musa al-Ash'ari, kamar irin su Abdullahi bin Mas'ud, kamar irin su Ubay ibn Ka'ab, irin su Zaid ibn Thabit, suna bi an yaqra qabla al-jumu'a wa nasu yasmi'un. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kai ce to kai Ubay, bismillah, ka karanta Qur'ani kafin lokacin juma'a. Ce falau kana khairan lasabaquna ilayhi, kuma wallahi inda alkhairi ne da su riga mu. Ce to, na biyu, fihi tashwishun ala musalli, kana da masallata, wa tali, da kuma masu karatun Qur'ani, wa zakiri, Wani zikiri kawai zai ta yi. Yau Juma'a ba, wani salati zai ta yi. Tun da ya zo har sai liman ya zo, salati kawai zai ta yi. Na ga wani na zauna kusa da shi, tun ya gane zuwa ni, tun da na same shi na mai sallama kawai salati ne yana ta yi, har mai furi kutuba ya zo yana ta dibi-dibin shi, salati shi yake ta yi. Ce oke, shi ba ya sauraron wani mai furi, salati kawai yake ta yi har liman ya shigo kafin ya daina. Ce oke, kaga bayan Allah ko salati kawai yake ta yi. To kaga kai ka zo kana ta karatun Qur'ani, kuma menene asali a gurin? Ai ta zikiri, ai ta salati, ta karatun Qur'ani. Wadda'i, da kuma masu addu'a, wani kuma addu'a zai ta yi: Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatik, Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatik, fa innahu la yamlikuha illa ant. To kai yanzu ka zo kana ta wani abunka daban. Ya ce masallatan haka muka saba. Ya ce wa qad naha annabi sallallahu alaihi wasallam an yajhara al-musallun ba'dhum ala ba'd bil Qur'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana masallata. Yanzu na yi latti har an yi raka'an farko, da za ka ji wani lokaci su masabuƙai, kowa yana buɗe muryar shi: Alhamdulillah rabbil alamin, arrahman arrahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Zaka ji muna yin shi da sautin murtafi. Kuma nake ta ma kaina, me yasa zan dinga rasa kabbaran farko ne? Me yasa zan dinga rasa raka'an farko har sai ina rama sallah? Yau Juma'a, domin mun fara sallan asuba, to zuwa sallan isha yau a gaba ɗaya sallolin nan, sallah nawa za ta wuce ni? A ce na zo masallaci an ƙara sallah, bai kamata ba fa, bai kamata ba. Ko na zo raka'an farko ta wuce ni, me yasa? Me yasa? Ya ka tambaye ka me yasa. Kamar da Ibn Mas'ud ya je masallaci ya samu mutum uku, ce me yasa, me yasa? Yanzu ni ne na huɗu, me yasa? Mana yana makan shi faɗa kenan. Amma mu ba ma makan mu faɗa. Me yasa, me yasa yau raka'an farko ta wuce ni? Kuma yau kamar ba samu full house a masallacin, wasu da dama ba su samu sun fito ba, alhamdulillah. To me yasa ban fito sallar asuba ba? Me yasa? Me yasa na yi latti? To su masu lattin nan zaka ji wu wu. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar, yace faqad rawal imamani, Imamu Malik wa Imamu Ahmad, bi sanadin sahihin anil Bayadi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kharaja ala an-nasi wa hum yusallun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, mutane suna sallah. Wa qad alat aswatuhum bil qira'a. Wannan yana yi da ƙarfi, wancan ma yana yi da ƙarfi. Sai a to kai, innal musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana munajati ne da Allah. Falyanzur bima yunajihi bihi. To Allah kowa ya duba da me yake gana da Allah. To sai ce wala yajhar ba'dukum ala ba'din bil Qur'an. Wala yajhar, kada wani ya dinga daga sautin shi wani yana karatun Qur'ani. Kuma ka duba masallatai da yawa na samu wannan yana muraji'ar shi, wancan ma yana yi, to amma wannan yana ɗaga muryar shi, wancan ma yana ɗagawa. Saboda me? Saboda me? Arama, saboda me? Wala yajhar ba'dukum ala ba'din bil Qur'an. Dole ka sauke muryanka, wani yana yi, dole shi ma ya sauke, kai ma dole ka sauke. Yawwa, sai ku zo ku daidaito a daidai yadda zan ji ke kowa yadda zai ji. Ana gane kuwa? Domin kar ka je kana ibada fa na ce ma minus, minus. An yi test ne gaba ɗaya, mutum kuma ya yi laifi, sai ya ci nawa? 2. Sai ka ce kuma minus nawa? 10.
Ya kwanda da ma ban zo test ɗin ba ko? An gane me nake faɗa kuwa? An yi test over 10 ne. To shi gaba ɗaya sai tashi a 2, kuma ya leƙe-leƙe ko ya attempting ya yi malpractice, sai aka ce minus 10. Yanzu ana bin shi nawa kenan? To kamar haka ne fa, kamar haka ne fa. Kai ka yi karatun Ƙur'ani kana neman lada, amma sai a ce maka minus. A cikin ladan da za a baka gaba ɗaya minus, ana bin ka sai ka ƙara wani gaba sai a maka minus. Ce kai kai kai. Da na ma kwanta ne kawai a masallacin ma. Yau kana ta lazimin ka kawai, za ka wani da carbin shi kawai na ta lazimi, shi ba ji ma me yake faɗa ba, ko ya yi ta yin da yatsan shi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ai bai damu kowa ba, ba wanda ya dame shi. To wannan yana da kyau sai mun gyara shi. Ko a yau Juma'a masallatan da ba a musu free khutba, to maybe za su ce za su karanta Qur'ani. Eh, wannan ya kamata sai mun faɗakar da kyau sosai. Wala yajhar ba'dukum ala ba'din bil Qur'an. Mu musamman ce za a karanta Suratul Kahfi, kuma manzon Allah ce Suratul Kahfi sai a masallaci ne? A ina manzon Allah ya faɗi wannan sallallahu alaihi wasallam? Bai ce sai a masallaci ba. Yanzu kana da dama da safen nan ka karanta kayanka, ba sai an je masallaci ba ne a ta competition, masu ibadan competition. Yau na ga wani ya ɗauka, ce a to ni ma barin ɗauka. Ce a bai yi ba fa. Na ga wani ya ɗauka, ni ma barin ɗauka. Na ji yana yi da ƙarfi, ni ma barin yi da ƙarfi. Ina wannan ibadan Allah zai karɓa kuwa? An ce dai a ranar Juma'a, a ranar Juma'a. Ba a ce lalle a masallaci. To sai ka ga masallatan namu, wallahu musta'an. Kowa yana yi abinda manzon Allah ya hana kuma shi muke yi. Bai yi ba fa. Bai yi ba fa. Abu Dawud ya rawaito daga Abu Sa'id ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga itikafi a masallaci, fa sami'ahum yajharuna bil qira'a, sai ji ana bayyana karatu, fa kashafa sitra, tunda yana itikafi ne ga dan gurin da ya da maketin, sai dan yayi labulen ya ce ala inna kullakum munajin rabba, kai kowa fa yana gana ne da mahalicin shi, fala yu'dhiyanna ba'dukum ba'dha, kada wani ya dinga cutar da wani, wala yarfa ba'dukum ala ba'din fil qira'ati, yau kada wani ya dinga ɗaukaka sautin shi akan na wani. To kaga akwai makarantar da yawa kowa ya gwargwadon inda zai jike. Wannan kuskure ne muna yin shi yau da gobe, ya kamata a gyara. Ibn Abdul Barr yake cewa to idza lam yajuz litali musalli rafa'a sautihi, idan mai sallah an ce kada ya daga sautin shi, li alla yaghlata aw yukhlita ala musallin ila janbihi, dan kada ya cuɗanya ma wani mai sallah kusa da shi. To ya ce in an hana wannan karatun Qur'ani sautin yayi sama sama, to fal hadithu fil masjidi, to ai surutu fa, ai surutu. In an ce kada ka ɗaga sautinka da Ƙur'ani, to a zo a yi ta surutu fa. Fal hadithu fil masjidi mimma yukhlitu ala al musalli aula bi dhalika, to ai surutu shi fi cancanta. Ban san matsalan kamar yanzu ruwa baya zuwa, ba a pumping. To yanzu da ana pumping ruwa, da za ka ji sun buɗe mana surutu. Masu ɗiban ruwan za ji haya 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 haya. Mu muna karatu a nan muna cewa ga kurakuran da ya kamata a gyara, su kuma suna ƙara kuskure akan kurakuran da suke yi. Haya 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 haya. Ce to ya kamata surutun nan mu ɗan rage shi mana. To inda an ce karatun Ƙur'ani, kada ka ɗaga sautinka, to ka zo ka ɗaga sauti da surutu fa, shi ya fi fa, shi ya fi tsanani fa. Ya ce aula bi zalika wa alzam wa amna wa ahram. Ji wani larabci, aula bi zalika, to surutu shi ya fi cancanta a daina ke. Wa alzam kuma shi ya fi lizimta in shiru dole dole. Wa amna shi ya fi cancanta a hana. Musamman yara za ka samu yau akwai karatu, Yanzu ana ƙara sallar magariba, za ka samu hayaniya ne, haya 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 haya. Za su yi kusan minti 15 kawai hayaniya ne, kamar da suka yi jiya, hayaniya kawai. Ya kamata su masu karantar immediately ana ƙara sallah, ana nafila kai ko a fara karatu. Ya ce to ina wacce, ina wacce? Duk malamai yawanci ba su zo ba, su yaran sun riga su zuwa. To ka gana shi measures da ya kamata a ɗauka. Ana ƙarewa ya kowane malami ya lura da ɗaliban shi. Surutun nan sai mun mai linzami. Ce duk wanda na ga bakin shi noise makers, a rubuta mun, a rubuta mun noise makers. Lokacin muna firamare haka ake ce wanda aka ci bakin shi kawai, in an ga haƙorinka ma kawai a rubuta sunanka. Haƙorinka kawai, ma'ana kayi murmushi, waye ce ka yi, a rubuta sunanka. Za a je a kyasa ka ne. Eh, to kaga gobe ba za ka ƙara ba. Sai ka ci shiru, amma surutu surutu. Yanzu an ƙara sallan ma surutu, in an ce a yi nafila ma surutu, in an fita ma kafin a kai gida ma surutu, kwando kwando, musamman yara mata. Allah ya hore surutu. To in dai an hana ni ɗaukaka sauti da ƙur'ani a masallaci, to surutu fa ce a ka shi ya fi cancanta fa, shi ne kamata lalle lalle in kama bakina. To amma dai surutun ne sai an yi. Allahu musta'an. Ka duba surutu a masallaci, a'a, surutu wajen janaza. Inda an ce janaza ne an dan tsaya ɗin nan sai an ta surutu. A'a, an shiga motoci surutu, an kai makabarta ma dai surutu. To mu me damuwar mu da surutun nan ne? Magana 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 magana, sai an yi magana magana dole. Bai kamata ba. Number 6, kuskure na shida. Abu kuskure na biyar da fatan mun fahimce shi. Akwai kurakurai da ya shigar. Asalin babban kuskuren shine qira'atul Qur'an fi mukabbirati saut qabla al-jumu'a. A ce wani wai an sa timetable, mai karatun Qur'ani yau shine wani, na gobe shi, na sati mai zuwa shine wani, na ji. To sai kuma ya shigo mana da magana mai in an hana karatun Qur'ani, to kaga surutu ya fi cancanta, kowa bakin shi ya shiru. Na shida, adamul fasli bayna salatil jumu'a wa sunnatiha. Musamman Makka Madina, zaka irin 'yan Pakistan ɗin nan, 'yan Bangladesh, 'yan India, ana ƙara sallah limai ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuma Allah ya sa su a can sallama nawa suke yi? Sallama nawa suke yi? Don baka sani baka kalla yau, ya yau juma'a ba, sallama nawa liman zai yi? Sallama biyu ne. Wa rahmatullahi kuma zai faɗe ta kowa ya ci. To zaka ji ana sallama kawai sai ya tashi yi Allah, wai shi zai nafila. Hada khata khata ya laci. Dan bari tukunna, musamman su ana ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. In an dan yi tasbihai ya ce as-salatu ala al-amwati rahimakumullah. Za a yi sallah ga mamata, maybe yanzu janaza 10 ne aka samu, 10 fa. Amma shi wa ya je yana nafila. Ji ji ji, musulmai suna sallan janaza, shi kuma yana nafila. Nafilar da take da lokaci mai faɗi, sallar janaza kuma lokacinta iyakacinta kenan. Kaga wannan laisa faqi, ba faqihi ba ne, bai san me yake yi ba, dan rudani ne kawai. Ji sallar janaza 10 fa, qirati nawa? 10. To ita nafilan kuma ana karewa, in ba za ka bi janazan ba ka ta yi har la'asar. Ji irin wannan wani aiki ba. La sai ka kawai su dai kawai dai su dai wallahu musta'an, yan rudani ne kawai. To baya raba tsakanin sallan farilla da sallan me? Nafila. Minan nasi man yusalli al-jumu'a thumma yaqumu mubasharatan yusalli ba'daha an-nafila.
Ce wa hadha khata, kuskure ne. Yanzu an yi sallan farilla, to dan dakata mana, yi tasbihai. In ka gama tasbihinka, kaga an dan samu tazara, ko tashi kai nafila, ko kuma canja guri mana. Yace was-sawabu an yantaqila ila makanin akhara fa yusalli fihi nafila. To ma kana sauri ne, canja guri. Ce malam da Allah dan matso, ni barin koma gurinka. Aw alal aqal yatakallam, ko mafi karanci dai yayi magana, kai walau bi zikirin aw tasbih. Ce subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar, wa la ilaha illallah la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Okay, li yatimma al-faslu bidhalika bayna al-jum'a wa sunnatiha. Kaga yanzu ka raba tsakanin juma'a da kuma sunna da ake nafila bayan. Yace dalili akan wannan abin da Imam Muslim ya rawaito daga Umar ibn Ata, Nafi ibn Jubair ya ce anna Nafi ibn Jubair arsalahu, Nafi ibn Jubair ya aika Umar ibn Ata zuwa ga As-Sa'ib ya tambaye shi akan wani abu. Yas'aluhu an shay'in ra'ahu minhu Muawiya fi as-salah. Faqala na'am. Yas'aluhu an shay'in ra'ahu minhu Muawiya fi as-salah. Muawiya gan shi yayi wani abu a sallah, sai ce aje a tambayo mai, je a tambayo. Qala na'am, sallaitu ma'ahu al-jumu'a fi al-maqsura. Ya yi sallar juma'a tare da Muawiya. Falamma sallama al-imam qumtu fi maqami, liman yana sallama sai tashi, fa sallaitu, sai fara nafila. Falamma dakhala arsala ilayya. Da Muawiya kare sai ce a kira shi, sai ce la ta'ud lima fa'alta, kar ka ƙara abin da kai ɗin nan, kar ka ƙara. Kar ka ƙara, ba daidai ba ne. To kaga an mun faɗa, alhamdulillah, na yi kuskure, a gaya mun na yi kuskure ba. Kamar baya so a gaya mai yayi ne, yayi kuskure. Yawanci muna da wannan girman kan. Ha ce wai ya mayar da ni ma jahili. Ha to yanzu waye baya kuskure? Kowa na yi. Ya ta lalla Abu Ruqayya kai kuskure, ce oke, to jazakallahu khair. Kaga mu yanzu za mu zo muna magana, kamar suna bibiyan me muke faɗa. Wani dattijo can ya ce a ya ga wani program da aka sa, ce oke, ta ma ce akwai abin da na faɗa ba daidai ba. Ce irin wannan maganganun da Allah ina magana, ce uban kuturu yayi kaɗan. Ce to me ya kawo wannan magana? Sai Allah, irin wannan maganan ku dinga sa shi a gefe. Ce oke, an gane uban kuturu yayi kaɗan. Ana magana sunnar manzon Allah ne, musamman sallar na nafila, liman yana khutba. To an kawo hadisai, an kawo, an kawo, sai ko ne zai ce kawai a littafi kaza an ce haramun ne, manzon Allah ya ce a yi sallallahu alaihi wasallam. Wani kuma sai kawo wani littafi ce a mai littafi ya ce haramun ne. To shi ne ce uban kuturu yayi kaɗan, ballanta nawa na makaho. To shi ne ke mun gyara, ce da Allah irin wannan maganan a dinga ɗan sa shi a gefe. Ce ok, jazakallah. Sai kaga har ya saurara ya gane ma, ce a irin kaza a daina. Ok, to sai haushi shi kenan. Wallahi ina ganin girman shi har yanzu, wallahi yanzu ma na hararo shi, wallahi ina girmama shi. To amma wanda za ka yi kuskure sai kai karanka, kai ba ma kuskure kai ba. Lokacin Sheikh Alhassan sai dai na raye, na zo na yi maganganu wai ba a kuri menene ranar Idi, ana bari a yi kabarbari ne. To su maimakon su kira ni, in ma gyara suke da shi su mun, sai suka yi reporting gurin malam, wa Abu Ruqayya ya ce kaza kaza. Malam ya ce gaskiya ya faɗa, sai dai mun saba ne kawai. Ce okay, alhamdulillah. Kaga ba lauya ba komai, na yi wini ɗinsu. Ha to in mutum ya kuskure a kira shi mana. Yanzu ga lamban waya, kawai sa mai voice note ko kai tafe, dala malam guri kaza dan gyara, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Shikenan fa. Ko mu ɗaliban, malam wani ya kuskure sai ka danna mai, malam wani na ga program ɗin shi yawanci zai ce manzan Allah ya ce, ba sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya ce, ha ba sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kusan maimaita manzon Allah ya ce su 10 fa, wallahi tallahi bai ce sallallahu alaihi wasallam. Sai can ya ga dama na 11 ko na 10 ce sallallahu alaihi wasallam. Kuma babban malami, to ya zan yi kenan ni ƙaramin ɗalibi? To sai ka mai sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, ta hanyar waya za ka yi da'awan kawai. Lalle malam muna fa'idantuwa da karatukan ka, Allah saka da alkhairi. Sai dai observation guda ɗaya, na ga malam yawanci baya yawan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza da kaza, shikenan, jazakallahu khair. An gama yi. To yana da kyau an mana gyara da Allah mu dinga karɓa. In an yi gyara, ka san kana gudu in an tada sallah sai ga an buga ƙofa bugu, ko shi na so ya samu me wai raka. To kana so me yasa baka fito da wuri ba? Yau bayan Allah da muke samun su a tsawon farko su ne za su fitowa da wuri. Tun an yi magana kuma sai ɓata rai, wai shi an yi da shi. A irin wannan aikin ina za mu je ke? Allah duk wanda aka mai gyara kawai an bin gyara an karɓa, amma liman gyara ya karɓa, ladan an mai ya karɓa, kowa aka mai kawai ya karɓa. Wannan shi ne zaman tare. Amma ma gyara kuma kana jin haushin mutane. To irin wannan ina za a je da shi? To wani mutum ya kuɗi ma wanda ya koma GRA kenan ko? Wallahi ni na fara tunani in ni kuɗi GRA zan koma. Allah irin wannan zaman, irin wannan zaman ina ina. Daga koma can gurin da kowa kulle ke ɗin shi ma shi ke. Baka aje mota ma wani ya ga ma zane ballan daga mai magana baban shi ya ka. Shi ya zana ma mota. Kuma ka dan mamake shi. Kuma baban shi ya haushin ka. Ku zo kun fentin mota ma. Irin wannan aikin. In an yi kuskure, yaron ka ya yi kuskure, an gaya mai kar ka ji haushi, kar ka ji haushi. Ana ce a malam mun gode alhamdulillah Allah saka da alkhairi. Ce malam me yasa ake takura ma yaran mu ne? Ce a me yasa ake takura ma yaran ku? To jifa yaro yayi ba daidai ba, an yi mai wa'azi ko an ja kunnen shi, wai me yasa ake takura ma yaran su? Ce okay, haka ma takurawa ne ko? Ce to amma su iyayen da ai ba haka suke. In yaro ya kuskure, in an daka shi ya je yana kuka, ce me ya faru? Ce na yi kaza kaza. Ce okay, to mu je gaban shi, mu je gaban shi. A mun gode, mun gode. In suka yi ba daidai ba dan Allah a ɗauki mataki a kansu. Shi ma baban sai sake casa ka a gaban shi, kaga ya sake tabbatar abin da ya daidai ne. To amma sai ka zo kana nuna mai yatsa, wallahi ku daina shiga harkan yaran mu nan ba, kuna takura ma yaran nan namu. Kuma a gaban ɗanka kake mai wai, to yaushe zai ga martaban shi kenan? Nan shi ma akwai tarin kurakurai, tarin kurakurai, ya kamata shi ma mu gyara. In yaro ya ba daidai ba ka sake casa shi. Ce kai me yasa baka da respect ga manya? Me yasa baka gaishe shi baka wuce shi? Ka dan tsatsala mai bola cikin koma koma koma, baka gansu ba, su ba su girmi babanka ba, ba su girme ni ba kenan, koma ka gaishe da su. Ce okay. Ta ma yawanci ba ma yara tiriri irin wannan. To almuhim Muawiya da ya ga ya kuskure ce zo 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 zo, kar ka ƙara haka. In ana sallah ba za ka tashi ka ce ka yi sallah ba. La ta'ulli ma fa'alta. Idza sallaita al-jumu'a fala tasilha bi salatin hatta tatakallama aw takhruja. Oke, in kai sallar juma'a kada ka haɗar da ita da sallah sai ka yi magana ko ka fita. Yace fa inna rasulullah. Okay, yanzu magana ko canja guri sai an gama manzan Allah. Fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amarna bi dhalika alla nusila salatan hatta natakallama aw nakhruja, har sai mun fita ko kuma mun yi magana. To shine Imamu Nawawi yake cewa fihi dalilun anna an-nafilata ar-ratiba wa ghayriha yustahab an yutahawwala laha min mawdi'i al-fariida ila mawdi'in akhar. In za ka yi nafila na bayan sallan nan, ka ɗan canja guri, ka ɗan canja guri.
Musamman ma da zaka sa a gida. Yau ka yanzu a sallan farilla sai ka je gida. Yace akwai hadisai da yawa, daga ciki akwai hadisin Jabir radiyallahu anhu ma, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yace idza qada ahadukum as-salata fi masjidihi, idan ɗayan ku ya ƙara sallah a masallaci, falyaj'al li baitihi nasiban, ya sanya rabo a gida, shi ma gidanka ya zama yana da rabo. Fa inna Allah ja'ilun fi baitihi min salatihi khaira, domin Allah zai sanya maka a gidanka alkhairi. Mun gane wannan? Yanzu an yi sallan farilla kaman azahar, oke, yau juma'a ko an yi juma'a, to maybe sai ka bari sai ka dawo gida, sai ka yi sallah raka'a biyu misali. Zai kawo mana shi kuskure na 10, tarku sunnatul jumu'al ba'diyya. Yawanci ba ma sallan nafila bayan juma'a. Kuma ka lura sosai, masallacin da za ka yi kai sallah yau ɗin nan, to sai ka lura wai mutum nawa suka tsaya suka yi nafila? Mutum nawa? Ya ce Imam Muslim ya rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza salla ahadukumul juma'a falyusalli ba'daha arba'an, kai raka'a huɗu. A riwayar Ibn Umar, kana sallallahu alaihi wasallama la yusalli ba'da al-juma'a hatta yansarifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallaci baya nafila har sai ya bar masallacin, fa yusalli raka'ataini fi baitihi. To mu yanzu la a masallacin ne wala a gida, duk 2-0 ke. To sai Shekul Islam yake cewa idza salla fil masjidi salla arba'an. Ko kin za ka yi a masallaci to kai huɗu. Wa idza salla fi baitihi salla raka'ataini. In za ka yi a masallaci ka yi guda biyu. Kaga mu yanzu ba na masallacin ba na gidan, 2-0 gaba ɗaya. Kuma ka lura da yawan mu ba ma yi da yawa, wallahu musta'an. To yanzu mun ɗauki kuskure na 10 kenan, muna na shida, mu ƙara shi a gurguje. Oke, na bakwai, tarku salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam yawmal juma'a, rashin yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati ranar juma'a. Kaga yana daga cikin alheri yawaita salati yau juma'a ɗin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna min afdali ayyamikum yawmal juma'a, mafificiyar rana ranar juma'a, fa akthiru alayya min as-salati fi, ku yawaita min salati, fa inna salatakum ma'rudatun alayya, domin ana bujuro min da salatin da kuke mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Yace inna Allah azza wa jalla harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya. Ce ya Rasulullah, bayan kana kabari, ce ina, Allah ya haramta ma ƙasa ta ci naman annaba. Ina wane ita? Abu Hurairah ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ma min ahadin yusallimu alayya, babu wanda zai min salati, da ba wanda zai min sallama. Ka ce mai assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, kamar yadda muke a tahiyya kenan. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam. A to ya kamata ai ba ma yi, ba ma yi. Kawai ce assalamu alayka ya rasulullah wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayka ya rasulullah wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka ta mai salati, ka ta mai sallama, shi kuma yana ta mayar maka. Ka duba tahiyya, assalamu alayka, a lafazin Umar kenan, assalamu alayka, kamar gashi kuna magana da shi sallallahu alaihi wasallam. To kuskure ne ranar juma'a ta wayan abubuwa daban. Kaga masu furi kutuban nan da sun bar mutane ma suna sun salati ne, wallahi da yafi alkhairi. Wata furi kutuban ma yaka ji ma gaba ɗaya ba kan gado, gaba ɗaya ba wani maudu'i ɗaya takamaimai, takamaimai maudu'i babu shi. Daga ai can sai a ɓulla can, sai a dawo nan, sai a yi can, sai a yi sama, sai a yi ƙasa, sai a bada dariya, sai a yi izgilanci, shi kenan har a ƙare. Kuma Allah ga mawdu'ai da ya kamata ka tsara mana. Yanzu a waya kawai wallahi za ka fitar da mawdu'a masu kyau kyau, ce kai print, print out, shi kenan. Maybe ka zauna ka yi talkisi, In ma ba za ka yi talhisi ba, ka zo da takaddun, tunda ba ana sa musu high table ba. Shikenan, ga takaddunka, ba wanda zai gane ma me kake. Kana ɗan kallon kayanka, sai ka ji ka fitar da abu mai ma'ana. Amma ta kuri kutuban gaba ɗaya wallahi ba ta da kan gado. Ana jin me nake faɗa? Mu ɗaliban ilimi ne, kuma ni yanzu student ne, PhD student, PhD student. Ka ba za ka iya gaya min cewa to kai me ya za ka ce ba kan gado, ba kan gado mana. Yanzu ka isa ka yi presenting irin wannan abin da kai presenting a gaban panel. Ce to ya kai yanzu me ya ma mawdu'in firi kutuban ka, me mawdu'in tukunna? Ni zan ce ban gane komai ba, me mawdu'in tukunna? Gyaran farko ke. Gyara na biyu, ce to ai kai duk abin da ka faɗa ma bai yi talin da mawdu'in ka ba. Ka fita wani gefe daban kana ta shirme. Faɗa za a ta baka yi. To bai ka tara mutane kawai ka ta musu shirme? Bai kamata ba. A ta ba da dariya? Bai kamata ba. Wannan shine firi kutuba. Allah da an bar mu kawai mu ta salati, wallahi da ya fi alkhairi. Na takwas, tarku tahiyyatil masjid wal imamu yakhutub. Liman yana khutba duk da cewa kayi latti kuma bai kamata ba. Amma ba duk mai latti ba ne wanda yake kama shi. Akwai wanda alwalan shi ta warware, yana nan a sahun farko ya fita, to in ya dawo sai kaga kawai ya zauna. Kamar nan masallacin da wani masallaci nan, da ɗan masallaci ne gashi nan kafin ka sha kwana. Za ka ga haka suke. In dattijo ya zo ya zo tun farko yana nan tun 11. Yanzu alwalan shi ya je ya jaddada ta. Sai yaya? Ya shigo liman, kai liman ma bai zauna ba. Shi kawai yana zuwa sai ya zauna. Dattijan sun gane sunna kuwa? Ja, mu ne farko a izala fa, mu ne sahun farko. Ja, ba izala ba, a sunna nake faɗa. To yanzu mutum bai gane tahiyatul masjidi ba, tsakani da Allah wace sunna ya gane ke? Wannan simple sunnan dai. Eh, ka duba wani yaro da aka yi posting ɗin shi a Facebook, na yi sharing ɗin shi a page. Ka duba yaron da ya tsaya, Allahu Akbar. Yadda yake daga hannu, alhamdulillah. Yadda ya tsaye da kafafuwan shi, ce kai, yadda yake ruku, kai, yadda yake sujjada. Yaron bai wuce ɗan shekara 4 ba. Amma yadda yake sallah, wallahi ya fi mu iya sallah. Ce okay. To kaga ya kunkuɗi sunna, alhamdulillah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya shiga masallaci, kada ya zauna, kada ya zauna sai ya yi raka'a nawa? Biyu. To sai dai ya shigo liman yana khutba, shi ma ka taƙaita ne, kar ka tsawaita. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da haka. Kai Sulaiku, ka yi sallah raka'a biyu? Ce a'a. Ce tashi, yi sallah raka'a biyu amma ka taƙaita. Manzo Allah ya ce yi. To yanzu kuma ce a kai zauna. Kai shi ma kuskure ne. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yi, wani kuma sai ya ce kai zauna. To za ka je can ka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma malaiku sun rubuta kai against din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce a yi, kai ka ce a zauna. Na tara, oke, wai suna cewa kamar juma'a tana da sunna qabliya. Sunna qabliya, a ita juma'a ba ta da sunna qabliya. Yanzu ina shigowa kawai in ji na fulfulin da zan yi, amma ba sai an kira sallah sai in tashi zan yi nafila ba. Daga shigowa na ne kawai nafila da zan yi. Sai kuma tarku sunnatul jumu'a al-ba'diyya, shi mun karanta shi na 10 ke. Barin sallah na nafila bayan juma'a. A yanzu bayan juma'a, imma a masallaci, imma a gida. Ibn Taymiyya ya raba ce, don zan yi a masallaci in yi ƙoƙarin yi huɗu. In zan bari in dawo gida ne kuma in yi nawa? In na dawo gida sai in yi biyu. To kuma yawanci ba ma dawo gida. To tunda ba ma dawo gida, sai in tsaya in yi a ina? A masallaci. Mafi karanci dai biyu, maximum huɗu. Sai mu dakata a nan. Ok, na 11, at-ta'akhkhuru an as-saff al-awwal liman ja'a mubakkiran. Ce ok. Mutum yayi baya baya, ya zo da wuri kuma yana baya baya.
Kamar anan ma yana maimaituwa da yawa. Za ka mutum ya zo da wuri ko da ɗan wuri, akwai guraren da zai iya shiga, sai kuma ya tsaya baya wai yana nafila. Ni na ganin su da yawa. Kaga zai cewa to ga wani guri ga mai rabo, one chance ga mai rabo. Dan ce a ɗan matsa, a ɗan matsa. Ko na ga Malam Suleiman ma ya zo, irin tsayuwan da aka yi bai dace ba. Dalla musan ba wanda yake da guri a masallaci ba. Kafafuwa na karin buɗe su over. Dalla kafafuwan duka kada su wuce faɗin littafin. Kamar za ka ga wani ya buɗe kafan shi duka shi kaɗai. A bai kamata ba wallahi. Yanzu an taɓa shi, eh, in an taɓa shi sai ya rage. Kaga shi kenan akwai gurin mutum nawa? Akwai gurin mutum ɗaya. Kuma Malam Suleiman, a gurin aka fara sallah da kai ne? Kaga shi da ya gane akwai space, ya ga can akwai, can ma akwai. Mun shigo tare da shi. Ni ma sai da ɗan dudduba. Ce haka kaga ya riga ni ko? Ya riga ni. In ka ɗan taɓa mutum ya ɗan matsa da ƙafan shi, nan ma ya ɗan matsa, wallahi za ka ga an yi creating me? Akwai chance a gurin. Ta nan ma za ka samu akwai chances. Ta can ma akwai chances. Za ka samu mutum kusan uku za su iya shiga sahun nan. To ma duka sai mu dinga wangale ƙafafuwanmu haka, bai yi ba, bai yi ba. To yanzu mutumin da ya zo da wuri kuma sai tsaya yana nafila a baya, har liman ya shiga, ce to aqimu istawu, har a ce to dan buɗa, sai wani kuma daga waje har ya zo ya samu sahun farko, wai kai kana nafila a baya. A wannan abun duka ba sanda ke. Abun duka ba sanda. A'a, ya kamata yanzu ka shigo kana so kai nafila. E, ga guri. Tun da yanzu ba wai zaka ce matsa bane, ga gurin, gurin yana nan. Kawai shiga kai nafilarka. Shiga kai nafilarka. To a juma'a ma za ka ga ya zo da wuri, na sai je can jikin bango ya zauna. To, a'a, ka zo da wuri, shiga da sahun farko kawai. Amma ga sahun farkon ba zai shiga ba, sai je ya jingina. Kuma kai mai magana ce ya gane, ya gane. Sati mai zuwa ma the same kuskure.
Malam, kamar wasu masallatan, musamman Abuja, za ka ga manyan mutane, in ka zo za ga buɗawan ma da suke yayi over. In ka zo ka shiga, za ga mutum har tsaki yake ana sallah.
A to ita tsakin shi ba.
Lokaci ka zo saboda gudun magana sai ga space ɗin kana gani amma ba za ka iya magana ba. Ina gani.
A za ka ce to bari ɗan cike nan ba. A in dai saitin liman, to kaga irin wannan su ɗin, amma can wani guri can ɗan gefe gefe. A bari ɗan cike nan. Kuma sai liman ɗin ya dinga magana. Ya dinga magana. Da Allah jama'a dinga a daidaita sahu. A haɗa yatsu ƙafa da ƙafa. Diga digi da diga digi. Duk da cewa su manya ne, zaka ga wani cikin shi fa kaman shi kaɗai fa. Za ka ga yadda yake cikin yana ya mai yawa sosai. To maybe sai yana buƙatan balance da yawa. Amma yanzu masallaci ne, ya ɗan ƙafar shi ya daidaita sosai. To kaga kowa ya daidaita, za a samu space. To shi addinin ne, wallahu musta'an. Kuma masallaci ba gidan kowa bane. Kaga ya kamata kowa ya ɗan daidaita yadda kowa zai iya samu, alhamdulillah. Shi ma ya sallah ya ji daɗin sallan, ya yi sallah mai kyau, Allahu akbar. Kaga yawanci ɗaga hannun waye ba haka muke ba. Yawanci ba haka muke. To yatsun za su kasance a miƙe ne. Allahu akbar, sai sun tsaya tukunna. Kama da yawa Allahu akbar. Yanzu sun yi saiti kenan? Allahu akbar. A kaga a karkace suke. Ko kuma Allahu akbar. Haka ne yake yi? La, la, la. A tsaye, a tsaye. To akwai tarin kurakurai da wanda aka ji wai min akhta'il musallin ala al-madhhab al-maliki. Eh? Min akhta'il musallin ala al-madhhab al-maliki. Min akhta'il musallin ala al-madhhab al-maliki. Ce, okay. To kaga da za mu ɗauko wannan ɗin, sallar mu za ta ɗan samu daidaituwa insha Allah.
Za su cewa su sallan suka akan mazhaban Malikiya. To kuma ka duba wannan din suna ta kurakurai da yawa da yawa. Allah ya samu dace fi duniya al-akhirah. Marasa lafiya mu Allah ya da su, wanda suka rasu a cikin mu Allah mai girma ɗaukaka ya gafarta musu. Masu fama da yanayi irin na yau, Allah mai girma ɗaukaka ya warware mana gaba ɗaya. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومتينا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. وآخر دعوانا الحمد لله رب